Masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shiri da nake kawo muku mai taken Kundi. Kafin in je ko'ina, kamar yadda muka saba ko da yaushe, zan miƙa godiya ta ga dukkan mutanen duniya inda suke kallon mu. Harshen Hausa ke kaiwa wanda ya kai Hausa, Saudiya, Dubai da ko'ina. Ina yi kowa godiya da kuma fatan alkhairi. Sannan kuma yana jinjina da godiya still ta musamman ga wayanda kuwa ko da yaushe suke ba da gudunmawa don ganin cewa shirye-shiryen da muke gabatar muku a wannan tashoshi namu suna zuwa wurin ku, kamar Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Ali Mai Zinari, Baba Amadon Gari Mai Mota, Shamsu Gwammaja Kebi Kano, Alhaji Nusa Mai Agogo Sabuwar Kasuwa Sokoto, Alhaji Usman Shagari, kai da dukkan wani Alhaji Ali Tahir da Magaran da dukkan mutanen Nijar duka dai bai ɗaya, ina godiya kuma ina gaida kowa. Wannan satin a shirin namu ya bugo ne inda wannan kundi na wannan lokacin babban kundi ne, saboda kundi ne na Hagon Mai Takwasara, wato Bakin Kare na Bayan Dogo, inda insha Allahu ba ta ɓata lokaci ba, duba da yawan wannan kundin da kuma amfani da yanayin lokacin da muke amfani da shi, zan ce bari mu je mu kalli wannan kundin, ya so daga baya in akwai wani bayani insha Allah zan masu kallo. Da wanda nake cewa a kallo lafiya. Ɗan nan na farko wanda za mu fara da shi shine a garkuwar Musan, Shagon Musan Kaduna, wanda akwai Bahagon Musan Kaduna, akwai Garkuwar Musan Kaduna. To wannan shine dai a Shagon Musan Kaduna. Haka zalika kisa na gaba kisa ne wanda Bahagon Mai Takwasara ya kisa biyu rana ɗaya, inda hoto na ƙasa ya bige a Mustapha Ɗan Shago, na sama kuma ya zo ya ma Ilele mummunan kisa duk rana ɗaya a Marabar Nyanya, kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Sai kuma a kisa na gaba wanda shi ma dai garkuwar mai caji ne, shi Ilele, shi Bahagon Mai Takwasara ya bige, saboda ba kisa guda ya mai ba, wanda ga gashi nan kuna gani ya raba shi, wanda shi kan shi Bahagon Mustapha Ɗan Shago ba fa kisa ɗaya Bahagon Mai Takwasara ya miji ba, saboda wannan kisan ma ya mai shine a cikin garin Kano, Bakin Kare na Bayan Dogo, wanda a hayyau da shi Mustapha Ɗan Shago labari bai zo mun da cewa ta buga Bahagon Mai Takwasara ba. Dan nan na gaba shine Idi Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda shine yaron Bahagon 'Yan Sanda kahin Alasan, wanda yake ruɗa mutane. To wannan shine Idi Shagon Bahagon 'Yan Sanda, wanda shi wannan Idi din shi kan shi yana bige Bahagon Mai Takwasara, kamar yadda kuke gani dai a cikin garin Kebbi, inda Bahagon Mai Takwasara ya mai wancan kisan, to a nan ne shi ma ya rama kisan. Dan dambe na gaba shine Bahagon Manta, wanda idan dai ana magana ta damben Bahagon Mai Takwasara, to yana da tabbacin dole dole yana daga cikin layin wayanda za a sanyo. Ba kamar yanzu a halin yanzu dai hoton da kuke gani, Bahagon Manta ne bige Bahagon Mai Takwasara, inda shi Bahagon Manta da muka fi da shi ya tabbatar mana cewa ya yi ma Bahagon Mai Takwasara kisa takwas ne, yayin da Bahagon Mai Takwasara ya mai kisa huɗu. Sai kamar yadda kuke gani a halin yanzu, damben su dambe ne wanda da an taka, to idan kai ɗan jarida ne, kai ƙoƙari fa ka gyara kyamarar kare yanzu yanzu nan ayi ba da kai barin da sun taka ba bannan lokaci. Wanda shi kan shi Bahagon Mai Takwasara, idan za ku duba, ya bige a shi Bahagon Manca, wanda dai kamar yadda nake gaya muku, su far sun haɗu ba magana dambe na kisa ko wata keja. Idan sun haɗu dambe suka zo yi, kuma a dambe za su yi. Dan dambe na gaba shine Yalon Skido, wanda shi kan shi a Bahagon Mai Takwasara ya bige shi, ya mai wannan kisan da kuke gani a hoto a cikin garin Sokoto. Sai kuma nan dambe na gaba wanda yana daga cikin manyan manyan abokanan damben Bahagon Mai Takwasara, wanda kamar tsara ne, shine Bahagon Audun Argungu, wanda ake malakami da shegen mota. Wannan kisa ne wanda Bahagon Mai Takwasara ya yi mai, wanda shi kan shi idan ya taka dambe da Bahagon Mai Takwasara, to lalle lalle kowa ya shirya, din yanzu yanzu ne za a yi ta ta ƙare. Wanda Bahagon Mai Takwasara ya bibbige shi ba wuri guda ba, don wannan hoton da kuke gani na gaba still dai shi ne Bahagon Mai Takwasara ya bige, wato shi Bahagon Audu Argungu, dogon shegen mota, shegen mota din mai gidan dogon shegen mota, wanda yake buga dambe yanzu. Duk da shi kan shi Bahagon Audu Argungu har yanzu yana buga dambe. Sannan kuma ba shi kadai Bahagon Mai Takwasara ke bigewa ba, shi ma Yana bige Bahagon Mai Takwasara kamar yadda kuke gani a wannan hoton, wanda ya bige shi ne duk dai a can cikin garin Ibadan, wanda na gaya muku kisan damben su ya kai tsaye ce, yanzu yanzu nan a yi ta, yanzu yanzu nan ta ƙare. Sai kuma ɗan dambe na gaba wanda babu wanda ya kai sa a Bahagon Mai Takwasara, wato Zazu na Ɗan Ali, wanda wannan ɗan damben da sun taka da Bahagon Mai Takwasara kamar ya bige shi ne, wanda a halin yanzu dai a ƙasa ya mu Bahagon Mai Takwasara kisa takwas, yayin da Bahagon Mai Takwasara bai taɓa bige Zazu su ko su ɗaya ba, wanda damben su na ƙarshe na gan shi a nan cikin garin Sokoto, yayin da Bahagon Mai Takwasara ya ga daina kai dambe. Wannan damben kuma na gaba shi dai ne ɗan Zazu ya halaka Bahagon Mai Takwasara a cikin garin a Kebbi, wanda damben su na ƙarshe kamar yadda na gaya muku shi Bahagon Mai Takwasara ya ƙi zuwa ne, inda ya ce ya gano dalilin da ya sa Zazu na Ɗan Ali yake bige shi. Don haka daga wannan lokacin ya kama Zazu dambe, inda damben da bai kisa ba. Duk dai kamar dai har da kuke gani, shi dai ne Zazu da ya ba nan ne da yake ma Bahagon Mai Takwasara, wanda cikin garin su Bahagon Mai Takwasara ma Zazu, wato Birnin Kebbi, Zazu ya bi shi ya bige shi. Wannan kuma kisan yan shi ne a daidai, kuma ba shi kaɗai ne a kisan da Zazu ya Bahagon Mai Takwasara a cikin garin daidai ba, don ga wani ɗaya nan shi ma daidai a cikin garin daidai ne wanda Zazu ya halaka Bahagon Mai Takwasara, wanda duk wanda ya san dambe ya riga ya san cewa dambe duk yadda kake dan dambe, akwai wani dan dambe wanda shi Allah ya hore mai kai sa'a kai ke yi. Wannan wani kisa ne kuma wanda ya mai shine na ƙarshe ƙarshen a cikin garin Kano, wanda kisan ya yi muni, wanda Bahagon Mai Takwasara ya ɗau tsawon lokaci bai ma dawo ya san ga yadda yake ba. Duk wanda ke kallon dambe ko masanin dambe ya san duk yadda kake da jaruntaka akan iya samu wani dan dambe guda ya baka da matsala. To haka Zazu yake da Bahagon Mai Takwasara. Wannan kuma shine Yalon Tula, Bahagon Mai Takwasara ya bige shi a cikin garin daidai, wanda in da ku duba za ku ga dai alƙalin wasa shine wato Mamman Bashar Ɗan Liti mai rabon tuwon gayya, chairman gidan damben Kano, babbar jami'ar dambe, Kanawa na shansu, Kanawa abin ƙaunata. A kafin da ya bige shi dama dai hoton da kuke gani, shi ɗan Yalon Tula shine fara bige Bahagon Mai Takwasara. Wancan damben a ramuwa ne Bahagon Mai Takwasara ya yi. Wannan kuma ya mai ya Yalon Tula ne a garin a cikin gidan Idris Barewa da ke Maraba. Sai kuma ɗan dambe ba wannan kenan ba kawai, sun sake taka wani dambe Katsina, wanda dai damben bai yi gwani ba, dalili na cewa a hannun ciwon hannun Bahagon Mai Takwasara da ya tashi, wanda wannan ya tsaye da damben ba gaba. Sai kuma Bahagon Alin Tarara, wanda Bahagon Mai Takwasara yana daga cikin 'yan damben da tara ma kisa, saboda yayan Bahagon Alin Tarara su kisa 11, yayin da Bahagon Mai Alin Tarara ya yi mai kisa biyu kaɗai. Wannan dai duk yana cikin kashe-kashen da ya mai ne a cikin garin Sokoto, wanda still kuma shi a wannan ma wani kisan ne wanda shi ma kan shi a Bahagon Alin Tarara, in dai kisa ne, kisa ba zai hana mai dambe ba. Kuma tabbas idan dai Bahagon Mai Takwasara zai bige shi so 10, to lalle in ya zo ko kai su ko so 100 ma, in ya zo sai ya nemi dambe. Wannan wani damben ne dai still dai nan ne dai cikin garin Sokoto, saboda nan cikin garin Sokoto a ya yi mai kisa ɗaɗɗaya, kisa biyar a cikin gidan damben da ke garin Sokoto, inda shi kuma ya yi ma Bahagon Mai Takwasara kisa ɗaya, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani, wanda shi Bahagon Mai Takwasara da Bahagon Alin Tarara kamar a dambensu kowa ya san kowa ne su kansu, kisa bai hana ma Bahagon Alin Tarara zuwa ya kama a Bahagon Mai Takwasara, duba da munanan kisan da yake yi mai, kamar wannan hoton da kuke gani a halin yanzu. Duk munin kisa ya kai don Bahagon Mai Alin Tarara bai ma san ina yake ba har bayan aka tashi gidan wannan damben. Na haka Bahagon Mai Takwasara ya cancanci jinjina. Sai dan dambe na gaba mai ƙarfi kuma da lokaci, wato ba Autan Balangada, Autan Bahagon Balangada, wanda shi kashi bai sa Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Mai Takwasara mai kisa biyu a cikin garin Sokoto, inda shi bai bige Bahagon Mai Takwasara ba, wanda shi Bahagon shi Autan Balangada duk wanda ya san shi ya san babban ɗan dambe ne, don ya bige hasigar kuwa Cindo. Wannan kisa ne still na gaba dai wanda shi Bahagon Mai Takwasara dai ya yi ma Autan Balangada a cikin garin Sokoto, wanda Bahagon Mai Balangada bai gyara ba. Tafiya ta ɗau tafiya, duk wanda ya san Bahagon Mai Takwasara ya bige Garkuwar Dutse a cikin marbayyan ya gidan Idris Barewa, kamar yadda kuke gani a hoton da ke jikin talabijin ɗinku, wanda shi kan shi Bahagon Mai Bulala can da Bagurmaɗe ne ya dawo ya kuma Bakure.
Wannan da Bahagon Mai Takwasara ya hallaka shi ake kira a Kosilaye, mai gidan Shagon Kosilaye wanda ke buga dambe yanzu, wanda shi Shagon Kosilaye shi kuma ba sa dambe da Bahagon Mai Takwasara. An samu su kuɗi sau ɗaya ɗaya, alal aƙallan dai gabana ya kai wurin su 10 wanda dai ba su yi dambe ba a tsakanin su, duba da mutunci da kuma taimakon da Shagon Kosila ya ce Bahagon Mai Takwasara ya mai. Wannan Bahagon Wando ne wanda tabbas tabbas in dai kana magana da man Bahagon Mai Takwasara ka san shi. Kowa yana bige wani, wanda insha Allah Allah la ci kowane sai ya tara ma wani kisa ya kai shidda shidda ko bakwai bakwai. Wannan daga cikin kisan da Bahagon Mai Takwasara ya mai ne a gida a Dambe Warriors. Wannan ma wani kisan ne duk ne a nan Dambe Warriors, duba da cewa Dambe Warriors aka ma iya kisa uku dambe ɗaya, yayin da shi dai wannan is the final decision, wato decision na ƙarshe. Inda za ku duba alƙalin wasa ne yake hura, amma shi dai Bahagon Ondo bai san ma me yake ba. Wanda wannan shi kuma hoton da kuke gani, shi ma Bahagon Yan Wando ne ya jikkata Bahagon Mai Takwasara a Ibadan. Kamar yadda kuke gani, na gaya muku kowa yana bige wani ne tsakanin su, wanda a cikin wannan garin na Ibadan kwanakin baya kaɗan da suka wuce, ba da yawa ba, insha Allah kowa ya mai wani kisa huɗu. Abin ya zama na ya kasan biyan bashi, inda yau idan Bahagon Mai Takwasara ya bige shi, kuma jibi ya zo ya bige a Bahagon Mai Takwasara. Kamar wannan hoton da kuke gani, shi ma Bahagon Mai Takwasara ɗin ne ya buge Bahagon Ondo ɗin ne ya bige Bahagon Mai Takwasara don a cikin nan garin Benin. Ana ɗauki ba daɗi ba kaɗan ba. Sannan kuma damben su dambe ne irin wanda a yi ta ta ƙare, raman ya zagi mai. Wannan hoton ma da kuke gani na gaba, still dai shi dai Bahagon Ondo ne ɗin ya hallaka Bahagon Mai Takwasara a cikin garin Kano. Kano ta ba da tumbi giwa, yaro ko da mi ka zo an fika. Kanawa, ina ƙaunar ku wallahi, ina da burin alfarman manzon Allah sai na zo Kano. Wa kamar da kuke gani, gashi nan da ya bige a Bahagon Mai Takwasara a cikin garin a Kano, wanda shi kan shi Bahagon Ondo wallahi kowa san ba ƙaramin ɗan dambe ne bai idan ana magana dambe. Nan ma ɗin dai wani kisa ne wanda dai mai dai duk dai can a cikin garin Ibadan, saboda suna dambe da Bahagon Mai Takwasara tun suna matasa. Wanda kuma duk mai kallon dambe ya san cewa damben tsara, idan aka ce tsara ne za su yi dambe, to tabbas tabbas damben ya kan yi kyau ba kaɗan ba. To Bahagon Ondo yana daga ciki. Bahagon Mai Takwasara dai ɗan dambe ne wanda idan za ka yi mai kisa 100, wallahi kullum ya zo ba zai ji tsoron dambe da kai ba, don baya gudun faɗuwa. Dan dambe na gaba shine babban dan dambe, wato Dan Ali Dan Shago, wanda idan za ku diba wannan hoto wani mummunan kisa ne shi Bahagon Mai Takwasara ya mai, wanda kashi ya shige cikin ƙasa yayin da Bahagon Mai Takwasara ya zo mai ihu ya raba shi biyu. Wanda shi a Dan Ali Dan Shago duk duniya inda yana magana damben nan gargajiya ne an san shi. Haka zalika wani dambe ne still wannan, inda dai shi dai din dai Bahagon Mai Takwasara ya halaka Dan Alin Dan Shago, wanda na gaya muku damben abin ba daɗi ne nama da kanwa, inda shi dai Bahagon Mai Takwasara ɗan dambe ne wanda ke da wanda yana alwashi ya cika, ya ci duk wanda ya bigi kan dogo sai ya bigi kan shi. Wannan damben still dai hoton da kuke gani a halin yanzu still dai yana daga cikin dai duka dai hotunan kisan da shi Bahagon Mai Takwasara ya yi ma Dan Aliyu, saboda shi Bahagon Mai Takwasara ya ce lalle idan ka bigi kan dogo Mai Takwasara to ka sani sai ya bigi kanka, kuma wallahi yayi. Sai kuma dan dambe na sai kuma hoto na gaba da kuke gani shine shi kuma Dan Alin Dan Shago ya bige a Bahagon Mai Takwasara a gidan damben Ali Zoma ne, kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Na gaya muku kowane sai yana bige wani, wanda kisan da ke tsakaninsu insha Allah zai kai biyar biyar ko kuma huɗu huɗu insha Allah. To wannan da yana ɗaya daga ciki. Wannan ma hoton na gaba shi din dai ne a Dan Aliyu Dan Shago ya bige Bahagon Mai Takwasara a cikin garin Maraba, wanda na gaya muku wasu wa'annan manyan mafi yawan su 'yan ayi ta ƙare ne, ko ka faɗi ko in faɗi. Duk wanda ka sai yana jin tsoron dambe ba dambe ba zai yi ba, duk wani dambe wasa faɗuwa ce. Sai kuma babban wani ƙoƙari da a halin yanzu za ku gani still Dan Alin Dan Shago ne, idan za ku duba ya ma Bahagon Mai Takwasara wani mummunan kisa, wanda shi ma sai ya rama abin da Bahagon Mai Takwasara ke mai idan ya bige shi, wato ya raba shi biyu. Bahagon Mai Takwasara yana dambe da tsarar har wa'anda ba ɗararsu ba kuma ya fita lafiya dukkan wani matashi. Kamar misalin ɗan Zakalkala Dogon Jamus, ko kuma ka ce Dogon Bahagon Musa Kaduna, wanda wannan kisan ya mai shi ne a cikin garin Ibadan ba da jimawa wani jimawa ba, wanda a nan cikin garin Sokoto ma ya bige shi ne hoton da kuke gani a halin yanzu, yayin da shi dai ɗan Zakalkala bai taɓa bige Bahagon Mai Takwasara ba, suna kisa biyu kenan da babu ko ɗaya. Bahagon Mai Takwasara ya cancanci a jinjina mai.
Dukkan wanda zai yi lokacin shi a zo kuma duba da ɗan zakalkala da yake lokaci yanzu Bahagon Mai Takwasara ya bige. Sai dan dambe na gaba wanda shine Dogon Messi, wanda Bahagon Mai Takwasara ya bige shi, wanda kisan da kuke gani a halin yanzu wanda ya mene a damben gasar cin mota mai girma gwamnan jihar Sokoto, wanda aka gama ba da wata mugunyar jimawa ba, inda wannan damben ya ƙare a turmin farko cikin kuma minti 1, yanda shi dai ba Dogon Messi ana cikin damben kasan ya tsorata ba Dogon Mai Takwasara Bahagon Mai Takwasara kuma ba matsoraci ne ba. Nan wani kisan ne still dai da ya yi ma a Dogon Messi, duk da ne dai nan daidai a can cikin gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto, wanda wannan ma shi ma dai yana ɗaya daga cikin kisan din ya mai kisa uku ne, yayin da Dogon Messi bai taɓa ko kuskura ko kusantar bige Bahagon Mai Takwasara ba, wato baki kare na bayan dogo. Dan dambe na gaba kuma mai tashi mai ƙarfi shine Abutan Kudawa, wanda shi kan shi Autan Kudawa idan sun haɗu da shi da Bahagon Mai Takwasara to dambe ne za a yi, kuma yana da wuya sun taka dambe ba a yi ta ta ƙare ba. Wannan kisan ya mai shine a cikin garin Kano. Autan Kudawa ɗan dambe ne mai zafi wanda a ƙasa da Bahagon Mai Takwasara yake, amma Bahagon Mai Takwasara ya bige. Inda wani wannan nan kuma wani kisa ne wanda ya mai can gidan dambe na Tambuwal ɗan Sokoto da ke cikin Giginya Memorial Stadium, inda a gefe can za ga alamin Sokoto ne tare da zurƙanin jaruman Dambe TV da kuma jama'a kowa buɗe da baki yana commentary, duba da cewa Bahagon a in duba da cewa Autan Kudawa ya faɗi. Wannan sir wani kisa ne da Bahagon Mai Takwasara kuma ya sake ma dai shi a Autan Kudawa a cikin garban Marabayanya, saboda shi duk inda Bahagon Mai Takwasara je to dambe je yi kuma ɗan damben ne. Wannan hoto ne inda shi kuma a Autan Kudawa ya bige Bahagon Mai Takwasara ne a cikin garin Sokoto, gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto, wanda Bahagon Mai Takwasara ya ci a jinjina mai duba da cewa yana dambe da matasa masu jini a jiki kuma yana bige su. Wannan shi kan shi wani kisan ne kuma daban dai a nan dai ne cikin garin Sokoto dai, inda wannan gidan dambe na Sokoto ina kyautata zan cewa kowa ya wa wani kisa biyu ne. Autan Kudawa da Bahagon Mai Takwasara duk inda suka haɗu to babu wata magana ta daga kafa, dambe ka zo ɗaure kawai mu yi. War saboda wannan damben a cikin garin su Bahagon Mai Takwasara ne, wato cikin garin Birnin Kebbi, Autan Kudawa ya yi dambe da shi, Bahagon Mai Takwasara ya ce a canjina mai. Allahu Akbar. Babban faɗa Ramadan Garba Ramadan shine wanda Bahagon Mai Takwasara ya bige a wannan hoton da kuke gani, wanda a cikin kashe-kashen da aka yi ma Ramadan, ina mai yaƙinin cewa idan za ka zaunar da Ramadan ka ce mai kai Ramadan, zan tambaye ka Ramadan, wani kisa ne aka yi ma wanda kai a ganin ka lalle lalle ka kasu? To na san bai zai rasa faɗin wannan kisan ba wanda shi dai Bahagon Mai Takwasara ya mai a gidan damben diye diye, wanda idan za ku diba kisan duk inda muni ke kai ya kai, saboda idan ka duba za ka ga a yar kasan an kanta gawa an aje ta wuri ɗaya, shi Bahagon Mai Takwasara ya tsunduma ma Ramadan Garba Ramadan hannu, wanda shi ma Ramadan Garba Ramadan ba a bar shi a baya ba, inda shi ma ya bige Bahagon Mai Takwasara mummunan kisa a Dambe Warriors kamar yadda kuke gani a halin yanzu, wanda shi dai a Ramadan yana alfahari da wannan dambe saboda ya ce idan da bai bige Bahagon Mai Takwasara ba to da Bahagon Mai Takwasara ya kyare. Wannan shine dan damben da Sule ke cikin abokanan damben a Bahagon Mai Takwasara. Sai dai a haƙuri, mun yi don neman samun a kaset ɗin da za mu tabbatar daga kisoshin, amma dai suna kisa 6 ne da 3, yayin da shi Dogon Sani gidan ɗan Kande ya yi ma Bahagon Mai Takwasara kisa shidda, inda Bahagon Mai Takwasara ya mai uku, wanda wannan damben shi ma Bahagon Mai Takwasara ɗin ne dai Dogon Sani ya bige, wanda duk Bahagon Mai Takwasara, Dogon Sani ya bige Bahagon Mai Takwasara a cikin kwanakinsa na ƙarshe ƙarshe da barin dambe a garin Abuja lokacin da aka yi wani babban taro na kudawan ƙasa. Sai kuma ɗan dambe gaba wanda yana daga cikin wanda zaka ce suna sa a Bahagon Mai Takwasara, wannan ba kowa ba illa Sakwara na Shagon Abu, wanda ya gana ma Bahagon Mai Takwasara balbalin bala'i. Wannan da kisan ya bige shi ne a cikin garin a Maraba, inda idan za ku diba kisan ya kai kisa, wanda shi kan shi a Sakwara an taɓa tattara su da shi da Bahagon Mai Takwasara wuri wuri guda, wanda da idan ka kalli sira sai dai kai dariya. Wannan wani kisa ne sai wanda shi Sakwara ya Bahagon Mai Takwasara. Za ka yi dariya idan ka kalli fira, saboda shi Bahagon Mai Takwasara, shi Sakwara na Shagon Abu ya ce Bahagon Mai Takwasara ne ya mai kisa shida, inda shi kuma ya ma Bahagon Mai Takwasara kisa 26, wanda duk dai wannan ɗin dai still yana daga cikin kashe-kashen da shi Bahagon Sakwara na Shagon Abu ya yi ma Bahagon Mai Takwasara, wanda shi ma wannan kisan an yi shi ne a gidan damben Diye. Shi ma Bahagon Mai Takwasara yana bige a Sakwara, saboda idan za ku gani wannan damben cikin garin Sokoto ne, inda dai Bahagon Mai Takwasara ya masa Sakwara wani mummunan kisa. Idan za ku duba za ku ga cewa ga Sakwara na ya sujudar dole. Wannan Sakwara ɗin shi ma dole dole idan kana kallon damben su ka san cewa yana daga cikin wanda ke da sa'a Bahagon Mai Takwasara su buge shi. Rigiji gwabji da haula fi sha'atin lahi. Dan dambe na gaba shine Autan Mamman, wanda Bahagon Mai Takwasara ya buge shi a cikin garin Katsina, wanda wannan kisan Autan Mamman yana da takaicin wannan kisan. Sun sake dambaye wuri da yawa bai samu ya rama ba, yayin daga bakin Bahagon Mai Takwasara ya tabbatar cewa duk ranar da ma ya dambe da Autan Mamman, to tabbas tabbas sai an ƙara mai goron ruwa biyu akan azabar da yake ci ta Autan Mamman. Amma har yau dai Autan Mamman gaskiya bai bige Bahagon Mai Takwasara ba, inda ina kyautata ko yanzu sai an yi wannan dambe, saboda hoto da kuke gani Bahagon Mai Takwasara ne a ya ɗaga ma a Autan Mamman kisa ɗaya, inda Autan Mamman ya ɗaga hannun shi. Wanda ya san dambe yana magana, eh, na ɗauka ne mu je. Sun yi ta damben ba wuri ɗaya ba, amma dai gaskiya har kawo yau dan da muke magana da ku, shi dai Autan Mamman bai bige Bahagon Mai Takwasara ba, wanda sun yi ta dambe haurare da yawa. Kamar wannan shi kan shi dambe ne wanda aka yi wani a nan dai tsakanin shi Bahagon Mai Takwasara da Autan Mamman, wanda still dai kuma Autan Mamman bai rama ba. Autan Mamman jarumi ne. Sai kuma kisa, wani mummunan kisa wanda Bahagon Mai Takwasara ya yi ma Indan Kaduna, inda Bahagon Mai Takwasara ya mai kashe-kashe ba da yawa, wanda shi dai shi ya ma Bahagon Mai Takwasara kisa ɗaya. Sai kuma ɗan dambe na gaba shine Rabi Ebola Doki, wanda Bahagon Mai Takwasara ya bige Ebola a cikin garin Diyade. Wannan kisan shine kisan da Rabe, wannan kisan shine kisan da Ebola ke da baƙin cikin shi na bai rama shi ba har ya dambe dambe, har dawowa ya dambe akan cewa shi da yana buƙatar ya bige wannan Bahagon Mai Takwasara kafin ya bar dambe, wanda sun yi haka da Garkuwar Cindo, inda ya bige Garkuwar Cindo. Amma ina duk suka zo suka taka dambe da Bahagon Mai Takwasara kamar yadda kuke gani. To ba wai ya rama kisan ba, wallahi tallahi da ƙyar ba shi Ebola yake sha. Ta farko wannan damben da kuke gani a halin yanzu, insha Allahu, insha Allahu ya kai Ebola cikin fili ya kai so uku. Wannan shine yaron Ebola, wato Rabin Bahagon Ebola, shine dai Bahagon Mai Takwasara ya bige nan, wato ka ci ubangida ka ci bara. Wannan kisan da ya mai shine a cikin garin Katsina, wanda Rabe shi ma yana daga cikin abokanan damben Bahagon Mai Takwasara, kuma yanayin damben su guda, wanda shi ma aka sa a kwashe ne, wanda shi kan shi nan wani kisa ne da ya mai a cikin garin Didi. Bahagon Mai Takwasara, Rabe Bahagon Ebola da an buga a kwashe ne kawai, kowa kuma yana bige wani kamar yadda kuke gani. Wannan wani kisa ne da ya ma Bahagon Mai Takwasara shi ma a can cikin garin Sokoto, gidan damben Tambuwal dan Sokoto, wanda ranar Bahagon Mai Takwasara ya sauko Sokoto ba tare ɓannan lokaci ba, shi dai Rabi Bahagon Ebola ya mai welcome to Sokoto. A wannan dai shi ma still hoto ne wanda shi dai Rabi Bahagon Ebola din ne ya sake zabga Bahagon Mai Takwasara hannu ya ji ce, yayin da za ku ga Bahagon 'yan sanda ya zo da sauri a gwaje, ya zo ya ɗaga Bahagon Mai Takwasara daga ƙasa. Abin fa da yawa mutuwa ta shiga kasuwa, saboda wannan kisan ma shi kan shi kisa ne wanda Rabi Bahagon Ebola ya yi ma Bahagon Mai Takwasara a cikin garin Katsina, wanda a wannan damben ba shi kaɗai ne damben da suka yi cikin garin Katsina ba, saboda idan za ku duba da kyau za ku ga wannan hoton kuma shi ma dai ne still Rabi Bahagon Ebola ne da ya bige Bahagon Mai Takwasara a daidai. Wannan damben gasa ne, wani final ɗin wani dambe, inda dai shi lalle lalle ba Rabi Bahagon Ebola shi ma madambaci ne, wanda idan sun haɗu da Bahagon Mai Takwasara akan yi ta ƙari, kun ba wai Bahagon Mai Takwasara ɗaya ba, har idan ka je ka bincika damben Rabi Bahagon Ebola har da Bahagon 'yan sanda da sauransu haka yake yi da su. Wannan wani damben ne ɗaya wanda dai aka sake, wanda rana ɗaya shi Bago ya dambe da Yalon Skido da kuma Rabi, amma dai kisa bai shiga ba. Rabi Bahagon Ebola da shi da Bahagon Mai Takwasara sun koma in dai suka haɗu to babu wata shakka sai an cire an yi. Cikin manya-manyan abokanan Bahagon a damben Bahagon Mai Takwasara shine Bahagon 'yan sanda, wanda kowane su shi ma yana bige wani, wanda tantaccen labari shine Bahagon Mai Takwasara ya mai kisa takwas, yayin da shi kuma ya Bahagon Mai Takwasara kisa tara. Wannan kisan Bahagon Mai Takwasara ya mai shine a cikin garin Dede. Kuma idan zaka duba damben su zaka ga yadda damben su zai kasance, to zaka iya ɗauka cewa duk ranar da wani ya bige wani zaka iya cewa wannan ma bai ima wannan, amma kuma sul gobe idan aka zo kaga wannan ya dominate din wannan, to wannan da ya Haka zalika wannan wani kisa ne da shi dai Bahagon Mai Takwasara ya ma Bahagon 'Yan Sanda, wanda wannan ya faru ne a cikin garin Kano. Akwai 'yan dambe wayanda suke gidan damben Kano, kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, wayanda a can da sai kai tunanin ai ba ma yadda za a su daina dambe Kano su je wani wuri su yi dambe saboda yanayin jami'a. Still wannan hoton da duk daidai yana daga cikin hotunan da shi Bahagon Mai Takwasara bibbigewar da ya ma Bahagon 'Yan Sanda, wanda dole dole ka jinjina mai, duba da shi kashe Bahagon 'Yan Sanda kamar tsarar damben Bahagon Mai Takwasara ne, kuma kowa na bige wani. Wannan damben shine dambe na ƙarshe ƙarshe da suka yi, wanda shi kashi Bahagon Mai Takwasara ne dai ya bige Bahagon 'Yan Sanda a cikin garin Marabayyan ya gidan Idris Ɓamɓarewa da ke garin Maraba. Sai kuma idan ka duba still shi ma fa Bahagon 'Yan Sanda yana bige Bahagon Mai Takwasara, kamar yadda kuke gani a wannan hoto da ke akwatin talabijin ɗin ku a yanzu. Dan na gaya muku cewa tabbas tabbas tsakaninsu akwai kisa. A Bahagon 'Yan Sanda yana da kisa 9, Bahagon Mai Takwasara yana da 8. Nan ma wani final ne na wani damben gasa inda a Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma Bahagon Mai Takwasara wani sharp shooter ba cikin ƙanin lokaci ya bige Bahagon Mai Takwasara, wanda dama damben nasu haka yake. Wannan ma hoton da gan daidai duk dai shine dai kashe-kashen da shi Bahagon 'Yan Sanda ne ya yi ma Bahagon Mai Takwasara. Damben nasu yana kyau, sannan kuma damben nasu ba isa ka ce ga wanda ya fi wani ba, saboda kowa yana buge wani kuma kyakkyawan a bugu. Sai kuma kisan da ya yi Bahagon Mai Takwasara wanda ya fi komai zafi shine wanda ya yi Bahagon Mai Takwasara gaban Sanata Tawa tana zaune, da kuma shi Dogo Mai Takwasara mai gidan shi, wanda idan za ku diba a hoton da kuke kallo yanzu za ku gan su tsirma tsirma, wanda ni dai a nawar tunani, ni Shamsu Shagon Niga, wallahi idan ana maganar dambe ne, iya dambe cikaɗɗen dambe, to wallahi Bahagon Mai Takwasara ya fi mai gidan shi, wato Dogo Mai Takwasara, sanin dambe da iya dambe. Sai kuma rigiji gwabji, la haula fi sha'atin lahi, Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda, a duba da alwashin Bahagon Mai Takwasara cewa duk wanda ya bigi kan Bahagon Mai Takwasara, Dogo Mai Takwasara, shi ma sai ya bigi kanshi. To Alasan ya buga, kuma shi ma gashi a Bahagon Mai Takwasara ya bigi nashi. Wannan kisan ya mai ne shine a cikin garin Kano. Wannan kisan ma kuma shi dai din ne Bahagon Mai Takwasara dai cikin alwashin shi inda ya bige Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda a cikin garin Katsina. Maganar Bahago ta tabbata, duk wanda ya bigi kan Dogo sai ya bigi kan shi, duk da shi dai Alasan ya ta neman fasa a wurin Bahagon Mai Takwasara, yayin da wani lokacin sai Bahagon Mai Takwasara ya naɗe za su yi wasa, 'yan gefe-gefe ke hana wasa saboda suna tunanin lalle lalle iska da ke bugawa idan aka kasa, to lalle wataƙila Bahago Alasan ba zai wuce minti 2 da Bahagon Mai Takwasara ya kai shi ya baro ba, ya halaka shi, ya halaka shi, wanda damben dai ya tsaya yadda yake har yanzu. Wannan shine hoton damben Dogon Zimama inda ya bige Bahagon Mai Takwasara, wanda ba mu samu hotunan ba, na iya ka ƙoƙari na, amma dai ga zahiri a ranar da aka yi wannan damben na shi Dogon Zimama ya ɗaga Bahagon Mai Takwasara kisa 5, yayin da shi kuma Bahagon Mai Takwasara na ya ga mai kisa 11. Dan dambe na ban shine Autan Dan Banza, dambe ina ka zo, dambe ina zaka, shugaban iya dambe taken dambe. Bahagon Mai Takwasara ya bige Autan Dan Banza, wanda shi kan shi Autan Dan Banza din a ba kan wallasa ne ba, duba da abubuwan da ya cire kuma matsayin shi, wanda ya san shi idan ana magana ta dambe to tabbas tabbas banda tantaman cewa ya san waye a Autan Dan Banza wurin iyawa da kwarewa ga dambe. To shi ma yana bige Bahagon Mai Takwasara kamar a yadda kuke gani a cikin jikin wannan hoton. Shine bige Bahagon Mai Takwasara a cikin garin Kano. Amma abin da ke kasa bisa ga zahiri shine a shi dai a Autan Dan Bahagon Mai Takwasara ya Autan Dan Munza kisa 3, yayin da Autan Dan Munza ya mai kisa 1. Wannan shine na cikin hoton da kuke gani. To jama'a, wannan shine Bahagon Mai Takwasara wanda ke lakabi da Bakin Kare na bayan Dogo, wanda jiya jiya ɗin nan aka gabatar mai da ajo a cikin garin Sokoto, wanda muna mai addu'ar abin da ya samu alfarman manzan Allah, Allah Ubangiji ya sa mai albarka, Allah Ubangiji ya sa marayuwa albarka, ya sa shine sanadin arzikin shi, wanda ba karamar jinjina ce ba ga Bahagon Mai Takwasara. To jama'a dai wannan shine Bahagon Mai Takwasara, Bakin Kare na bayan. Laifin daɗi karewa. Jama'a, ina kyautata san cewa kun ji daɗin kallon wannan shirin. Daga ciki abin da ban sa bare shine da kwai dan wani abokin damben Bahagon Mai Takwasara wanda ake kira Dogon Zimama, wanda irin yanayin rashin samun bidiyon shi da hotunan Damben su da Mai Takwasara. Amma dai abin da na sani a nan garin, naga ya ɗaga biyar yayin da Bahagon Mai Takwasara daga mai kisa 15, 11, wanda ban ga wani yayi gaddama ba, ɗinda ban san shi a cikin wannan kundin ba. Bahagon Mai Takwasara yana daga cikin 'yan dambe wayanda idan sun shi ko kuma sun cika wannan alwashin, ba kowane bane ba illa ya tabbatar da cewa dukkan wani mutum, ko matashi ko babba, wanda ya bigi kan Dogo Mai Takwasara, shi ma sai ya bigi kan shi in ba da Kanan Bello ba. Kuma haka ta kasance. To nan ma wani abu ne wanda za a yaba ma Bahagon Mai Takwasara da shi, a jinjina mai, ya kai namiji. Bahagon Mai Takwasara ba mutum ne mai tashin hankali ba, both gidan dambe ko wajen gidan dambe. Sannan ba mutum ne wanda yake ɗaukar ziga ba. Ba lalle ne ka iya zuwa ka samu Bahagon Mai Takwasara kawo mai magana wani ɗan adam gefe, daga rana ka ga yana dubin mutum da wannan abun ba. Babu irin yadda ba a yambe ba a haɗa shi da wasu mutane daban waɗanda ke ganin mutunci, amma Bahagon Mai Takwasara shi babu ruwan shi, har gobe har jibi idan ya gane su kan gaisa. Mutum ne mai kyawawan hali. Kuma magana da ku, Bahagon Mai Takwasara, idan ana magana a duniyar dambe har yau ɗin nan da ake ganin ka ya yi sanyi duba da yanayin shekaru da lokaci, to silfa ba duk yaro ke taka Bahagon Mai Takwasara ba. Duba ta alƙawali ban ka ba, amma insha Allah gobe kasance da mu, mun gama tattara shi, mun gama saƙa shi. Kundin Ramadan Garba Ramadan, uban faɗa mai uban faɗa. Kun kasance da wannan kundin na baƙin kare na bayan dogo, Dogo Mai Takwasara kenan, wato Bahagon Mai Takwasara, wanda jiya a cikin nan garin Sokoto aka gabatar da ajon shi, a inda muke mai fatan Allah Ubangiji ya sa abin da ya samu ya zama sanadiyar arziki, kuma Allah Ubangiji ya taimaka muna gaba ɗaya. Ina jinjina ga mutanen Kano a koda yaushe don ƙauna da ake nuna mana akan dukkanin shirye-shiryenmu, ba wannan shirin ba, wanda ta kai ta kawo duk abu aka ce na Kano ne, in na gan shi ina ɗaukar shirin muhimmanci, kuma idan na ji ai magana Kano na ji sanyi a rayuwata. Amma dai da wannan nake cewa kasance tare da mu ko wannan shirin namu yana maraba da ƙalubale, shawara, hannunka mai sanda da kuma gyara. Da wannan ni Shamsu Shagwani ga nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku kasance da mu gobe don ganin faifan Ramadan Garba Ramadan.